Yanzu matasa da dama sun samu damar a tsaida su 'yan takara, musamman masu natsuwa da ilimi, waɗanda kuma sun samu horo daga jagorori ko uwayen gidajensu? Wannan tambaya ce bisa ga wannan babin. Sai mu duba mu gani arewa maso yamma har yanzu yaya take? Abin da ke faruwa yanzu a cikin jihohinmu game da tsaida 'yan takarkaru, shin da gaske ne matasa su ne manyan gobe, ko kuma siyasa ai ta matasa ce? Ba a dole sai a ce sai kowa ya tsaya takara ba, ko a baiwa matasa wato marasa kishi, marasa gogewa, waɗanda ba su iyawa, ko kuma 'yan sha'awar ɗaya ni awwa ne, ba wai don in bauta ma al'umma ba, sai dai in bautar da su, in yi amfani da abinsu don biyan buƙatuna. To kaga wannan yana cikin abin da za mu duba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu, na muku barka da wuni da fatar alheri baki ɗaya. A Malam Yasir, kamar yadda ka ce, lamari na matasa halin da ake ciki yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma ka san an ce matasa to sun kasu kashi-kashi, kuma jinsi biyu suka zo, akwai maza akwai mata. Sai dai mu duba matasan a wani mataki ko a wani matsayi, wane irin nau'in matasa, ko kuma matasa a siyasa, ko matasa a tattalin arziki, ko matasa akan abin da ya shahi hulɗayya da tarbiyya da waɗansu abubuwa makamantan waɗannan, ko kuma mu duba rayuwar matasa kacokam akan abin da ya shahi halayya wadda ake gudanarwa a yau da gobe, ko kuma halin da mun ka faɗa na iftila'in shaye-shaye da kuma sai da kayan maye da kuma yin safara ta kayan maye da kuma ziyarce-ziyarce na wuraren banza, wuraren baɗala da makamantansu. Su kaga abin da yake cikin lokaci shine a yanzu abu biyu: matasa suna cikin ha'ula'i akan abin da ya shahi lamari na aikin yi. Meye matsayinka, waye kai, me kake da shi, cikin me kake, mi kaka yi, a wani mataki, da mi kaka yi ne, ina kaka yi ne, dan mi kaka yi a matsayinka na matashi? Kaga waɗannan tambayoyin yana da kyau kuma a nemi wasu masana su amsa mana su ɗaya bayan ɗaya. Amma yanzu sai mu duba siyasa, ana cikin wani yanayi nata, kuma zaɓe na 2027 yana ƙaratowa, kuma ko da yaushe ana cewa matasa a su ne manyan gobe, kuma ana cewa siyasa ba ta yi sai da matasa, kuma ana cewa gina tattalin arziki ba ya yi sai da matasa da suke da lokaci da fasaha da basira da ƙarhi na jiki da dagewa da jurewa. Lokacin nan ne dukkanin waɗannan abubuwa idan aka yi su bisa ga ilimi da tsari da hankali da mataki mai kyau, to za a iya cimma turba a mai kyau, ko kuma za a samu al'umma ingantatta. So kaga halayyar da matasanmu suke ciki. Na ɗaya, yau wuri biyu ne a nan dai arewa maso yamma nake gani aka iya auna rayuwar matasa. Na farko shine halayyarsu da ɗabi'unsu da hulɗarsu da kuma abubuwan da suke yi kan abin da an na ci gaba wanda duniya ta kimiyya ta samar, wato mu ce shine digital media ko kuma digital technology in particular. Sai mu koma specifically mu duba the economic aspect ɗin shi, mu kuma duba social aspect na digital technology, wanda yadda ya ba da damar a samu different social media handles, kuma ya ba da third eye, wato digital media communication services ko kuma opportunities ɗin da akwai wanda sun taimaka ainihin wajen engaging ɗin matasa, sun ba wasu matasa da dama aiki waɗanda suka yi amfani da damar da akwai wannan wuri suka kafa waɗansu wato tashoshi ko kuma cibiyoyi, ko kuma suna amfani da wannan fannin digital media communication su ribance shi don su yi dogaro da kai, su gina kansu, su ƙarfafa tattalin arzikinsu, kuma su biya buƙatun waɗanda suke da buƙata bisa ga wannan tsarin. Sannan kuma ainihin wato ana amfana da su ta samun hanyar kuɗin shiga ta fanni daban-daban. Kaga bayan wannan kuma sai mu duba matasanmu a siyasa, menene suke yi?
Wace rawa ce suke takawa idan irin wannan lokaci ya zo? Abu ɗaya ne ko biyu, ko dai su natsu su zama 'yan jam'iyya na gari, su bayyana ra'ayukansu bisa ga tsari na mutunci da mutuntawa da doka da kyakkyawan mu'amala da kuma wato kalamai masu taushi zuwa ga abokan adawa, da yake ita adawa ita ce wato gishirin dimokuraɗiyya. Sannan kuma wane mataki su suka samu a cikin tahiyar ta dimokuraɗiyya? Shin yanzu matasa da dama sun samu damar a tsaida su 'yan takara, musamman masu natsuwa da ilimi, waɗanda kuma sun samu horo daga jagorori ko uwayen gidajensu? Wannan tambaya ce bisa ga wannan babin. Sai mu duba mu gani arewa maso yamma har yanzu yaya take? Abin da ke faruwa yanzu a cikin jihohinmu game da tsaida 'yan takarkaru, shin da gaske ne matasa su ne manyan gobe, ko kuma siyasa ai ta matasa ce? Ba a dole sai a ce sai kowa ya tsaya takara ba, ko a baiwa matasa wato marasa kishi, marasa gogewa, waɗanda ba su iyawa, ko kuma 'yan sha'awar ɗaya ni awwa ne, ba wai don in bauta ma al'umma ba, sai dai in bautar da su, in yi amfani da abinsu don biyan buƙatuna. To kaga wannan yana cikin abin da za mu duba.